أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا، وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعلو الوجوه وتسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu a kan wannan gidan talabijin na Africa TV Channel, kan wannan tasha ta Africa TV 3, muna sake muku maraba da haɗuwa a cikin wani zagaye na wannan zama na shiri na musamman mai suna Lafiyar Mahajjaci, wanda shirin Lafiyar Mahajjaci yakan yi duba ne akan wato irin halaye na kiwon lafiya da ake da su a lokacin wannan tafiya mai tsarki zuwa ƙasa mai tsarki don yin wannan ibada mai matuƙar muhimmanci. Sannan kuma shirin zai duba zuwa shirye-shirye da gwamnatoci da kuma masu sha'ani a cikin harkokin wannan ibada suke yi na wajen tabbatar da kiwon lafiyar mahajjata tun daga lokacin da suka baro ƙasashensu har Allah mai da su lafiya a cikin wannan tafiya mai tsarki. Sannan kuma da barazana da kuma wasu yanayi da mutum zai iya samun kanshi a lokacin wato hajji, da kuma wasu daga cikin nasihu da mahajjaci ya kamata wato ya samu domin tabbatar da kiwon lafiya har ya je hajjinsa cikin lafiya ya dawo lafiya. To Allah ya samu dace. To a zama na gaba da ya wuce mun da kuma sauran bayanai na baya, mun kasance muna bayani a cikin nasihu ɓangaren abin da ya shafi abinci, wato abin da mutum ya kamata ya ci, kamar mutum ya guji cin abinci mai yawa, mutum ya ci abincin da yake buƙata domin ya samu ya tafi da wannan ibadu nashi na wato aikin hajji. Kamar yadda muke bayani kuma cewa shi hajji yana cikin ibadu a addinin musulunci wanda yake buƙatar motsi. To mutum ya samu ya ci abincin da zai bashi isasshen kuzari, ya sha ruwa da zai samu ya bashi isasshe, ya maida ruwan da ya riga ya rasa a jikin shi ta hanyar numfashi, ta hanyar wato gumi da sauransu, da kuma cin abinci wanda yake ɗauke da sinadarai wanda ake buƙata domin jiki ya tafi da ya samu kuzari da ya kamata ya tafi da wato ayyuka. Ba wai mutum ya je ya ci abinci ko wani iri ba, a'a, ya kamata a zamto abincin bayan kasancewa abinci mai lafiya kuma yana ɗauke da sinadarai wanda jiki yake buƙata. Shi yasa wato a dinga muka yi bayani akan abin da ya shafi yawan abinci da kuma amfani na wannan abinci. To mutane ya kamata a dinga karkata ga amfanin wannan abinci saɓanin yawan wannan abinci. To sannan kuma a cikin nasihu da muke bayarwa ga na ɓangaren kiwon abin da ya shafi abinci, akwai wato mutum ya guji cin abincin da yake buɗaɗɗe, abincin da aka bacci ya ɗau wani lokaci a buɗe. Sannan kuma yanzu ma yawanci za ga wato an samu ci gaba, za ga akwai kamfanukan da suke abincin da ake kiran shi fast food. Fast food abinci ne da a lokacin da aka yi shi da ɗumin shi wato yana da matuƙar fa'ida, za a iya cin shi. Amma idan ya ɗauki wani lokaci, wasu awowi, sai ka ga wannan abinci ya ɗan fara samun matsala ko kuma ya ɗan fara gurɓata. To irin wannan abinci zai iya yin barazana ga kiwon lafiya. Sannan kuma mutum ya yi ƙoƙari ya dinga cin abinci mai wanda ba shi da nauyi, wanda jiki zai iya niƙa shi cikin lokaci mai sauƙi, a samu a zuƙe shi ya shiga cikin jini, idan mutum ya samu wato ya amfani daga wannan abinci. Bayan mutum ya je ya ci abinci mai nauyi sosai da zai zo ya bashi wahala, kaga cikin shi ya kumbura, mutum ya shiga cikin kasala da dai sauransu ba. Sannan kuma mutum ya dinga wanke kayan marmari da kuma wato kayan ganye a lokacin da za a ci. Nama ne, idan mutum zai dafa shi ya yi ƙoƙari ya tabbatar cewa wannan naman ya dahu, ya dahu sosai, saboda wato wasu ƙilla za a samu wasu ƙwayoyin cutuka sun makale a ciki. To amma idan nama ya dahu sosai sai ga cewa yakan ba da lafiya sosai. Sannan kuma duk da haka a guji dafa abinci, nama ne ko ma me, a dafa shi har ya ƙone. Wannan yakan jawo a rasa wato sinadarai masu amfani na wannan abinci. Sannan kuma abin da ya shafi Ruwa da kuma sauran abubuwan sha kamar abin da ya shafi juice, abin da ya shafi wato kayan marmari wadda ake niƙa su su koma ruwa dai da sauransu. Mutum ya zamto ya lazimci shan ruwa, musamman ruwa, saboda guri ne na zafi, akwai kuma wato jama'a da sauransu. To mutum zai iya rasa ruwa na jikin shi cikin hanya mai sauƙi. To amma idan mutum ya lazimci shan ruwa, sai ka ga ya samu ya maida wannan ruwa da ya rasa a jikin shi. Sannan kuma mutum ya kula da lafiyar jikin shi, wanka a kan lokaci, wato wanke hannu lokacin cin abinci, bayan cin abinci, wanke hannu a lokacin da mutum ya yi amfani da bayan gida da sauransu, wanda wannan suna da fa'ida sosai wajen tabbatar da wato kiwon lafiya isasshiya. Sannan kuma mun yi magana akan abin da ya shafi mutanen da suke da cuta a jikinsu, wato su kuma wanda irin wato tanadi ya kamata su yi da kuma wace irin nasiha da ya kamata su yi. Wanda da farko mun fara da cewa ya kamata mutum idan ya san yana da wata matsala, musamman ma wannan cutukan da abin da ya shafi wato ɓangaren zuciya da magudanan jini, tun daga abin da ya shafi wato mutuwar wani sashe na zuciya, hawan jini da sauransu, abin da ya shafi ɓangaren hanta da kuma sarrafa abinci kamar ciwon siga da sauransu, da kuma cutukan ƙoda, ya kamata ya samu likita kafin ya tafi wannan aikin hajji. Kuma yadda muka nuna cewa waɗannan cututtuka a wasu mutanen ba su kai matsayin da za su iya hana mutum ya je aikin hajji ba. To amma akwai wato taka tsantsa da ya kamata mutum ya yi, saboda kar a je a ƙilu ta jabau, a je wato an tafi salin alin, a je mutum ya samu ya jefa kanshi a cikin wani hali. To amma idan ya samu nasihu daga gurin likitan shi, sai ka ga ya yi shiri wanda ya kamata, wato shiri, cikakken shiri, ya je ya samu ya yi aikin hajji cikin wato hanya mai sauƙi, kuma ya dawo cikin lafiya ba tare da wani matsala ba. To a ci gaba da nasihu da muke yi na wato kiwon ga mahajjata, za mu sake koma ɓangaren abin da ya shafi mahajjata da suke da wato cututtuka a cikinsu, wanda cututtukan nan da suke ɗaukar lokaci, wasu ma wanda ba su warkewa amma sukan ɗau dogon lokaci a jikin mutum, mutum yana da suna shekaru. To nasihu dai da za mu iya bayarwa wanda sun hada da kamar misali a mahajjata masu hawan jini, to su tabbata wato suna da wato hanyoyi na duba hawan jinin su akai-akai, saboda mutum ya san cewa yaushe jini na ya hau sosai. Dama can a haye yake jinin, to amma yakan kai wani lokaci da zai iya zama barazana cikin lokaci kankani. To saboda ana tafiye-tafiye, ana wato aiki ne wato da yake da ɗan wahala, to ya kamata mutum ya zamto yana da wato kayayyaki na duba da ke yanzu kamfanoni na kiwon lafiya sun ɗanyi wato irin 'yan ƙananan abubuwa da mutum zai iya duba hawan jinin shi a cikin lokaci mai sauƙi. Amma waɗannan abubuwa ba sa zamtowa kamar likitan mutum, a'a, ana yin su ne saboda mutum ya ɗan san halin da yake ciki, saboda idan ya ga wani canji da bai gamsu da shi ba, sai ya maza ya koma gurin likita. To mutum musamman masu hawan jini ya zamto suna taka tsantsa da wato daraja ta wato hawan jini da suke da shi. Sannan mutanen da suke da wato ciwon siga, musamman ma wanda suke da ɗauka allura ta wannan sinadarin na insulin, wanda shi ke taimakawa jikin mutum ya ƙona wato sukari da yake da yawa a cikin jini, to su kasance su ma suna da nasu kayayyakin, wato saboda za ga cewa ana akwai wanda ake ba su allurai suke yi akai-akai, saboda jiki duk sanda ka ci abinci kana buƙatar wannan wato wannan sinadari na cikin jikin mutum ya samu ya niƙa wannan abinci. Masu ciwon siga sukan rasa wato wasu daga cikin waɗannan sinadarai, likitoci sukan ba su allurai da suke yi. To wanda ya san yana da irin wannan hali sai ya samu ya yi taka tsantsa da alluran da za su ishe shi da sauransu. Sannan kuma wanda suke da wato kamar abin da ya shafi wato sashen numfashi, kamar wanda yake da asma, sai ga likitoci sukan ba su kirfa, wato abin inhaler kenan da mutum zai dinga sheƙa, saboda lokacin asma, musamman idan mutum yana cikin gurin zafi ko kuma gurin da iska ba ta kaɗawa ko kuma wato cunkoso, sai ga mutum numfashin shi yana yin sama-sama, yana nema ya ɗauke. To idan mutum kirfa da ake ba da ita takan tabbatar cewa mutum idan ya sa inhaler nan a bakin shi, takan buɗe magudanan iska, sai iska ta samu ta shiga isasshiya wato cikin huhun mutum, dan mutum ya samu Ya ci gaba da numfashi. To amma dai abin da zai fi sauƙi, mutum ya yi ƙoƙari ya dinga wato gujewa tarurruka masu yawa. Dole ne ba za ka iya gujewa taro kwata-kwata ba, amma misali gurin da ake da mutum 100 da gurin da ake da misali mutum 30 zuwa 50, to mutum sai yi ƙoƙari ya dinga tsayawa gurin da babu cunkoso da yawa da har zai iya tayar mai da wannan cututtuka. Saboda misali kamar cutar asma tana shafar magudanan iska ne, kuma kamar yadda muka sani iska tana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam, kuma idan babu iska a cikin ƙanƙanin lokaci mutum zai iya shiga wani yanayi babba. To sannan kuma a ciki ci gaba da nasihu da za mu ba wa mahajjaci shine wato abin da ya shafi wato halaye da ɗabi'u. Kamar yadda muka yi bayani, hajji guri ne wanda za ka haɗu da mutane daga gurare daban-daban. Mun yi bayanin cewa akwai sama da ƙasa 140 wanda mutane suke garzayowa wurin hajji. Saboda haka za ka haɗu da mutane daga sashi daban-daban, mutane masu al'adu daban-daban, mutane daga sassa duniya daban-daban, mutane masu yaruka daban-daban da sauransu. To amma me ya haɗa su a nan gurin? Kira ne na Allah. Kuma kawai da Allah ya mana bayani cewa gaba ɗaya mu mun taho ne daga uwa ɗaya uba ɗaya, kuma bambance-bambancen mu na wato ƙabilu da yaruka da sauransu, wato da saboda dai mu gane juna. Sannan wanda ya fi kusanci a wato daraja a gurin Ubangiji shine wanda ya fi taƙwa, ba kuma ba wanda ya fi taƙawa, wanda ya fi tsoron Allah, ba wanda ya fi ka wato yare ba ko wanda ya fi ka wani abu haka. To abin da ya shafi wato ɗabi'u da halaye ta zamantakewa da mutane, to akan shi ne za mu yi bayani. To amma saboda matsala ta lokaci, in Allah da a zama na gaba za mu ɗora bayanin, wato daga nan za mu dasa in Allah ya kai mu. Da fatan Allah ya samu dace kuma Allah wato ya karɓi ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا، وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعلو الوجوه وتسلم.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.